Tun a ranar 10 ga wannan watan muke ciki ne dai ya kamata a gudanar da wani zaman fahimtar juna tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato CEDEAO. Sai dai daga bisani hukumomin ƙasar ta Nijar a cikin buƙatar Firaminista na cewa da a ɗage wannan zaman taron, inda dai a ranar 25 ga wannan wata da muke ciki ne dai zaman taron zai wakana. Abin da ya sa muka nemi jin ra'ayin wasu 'yan ƙasa ko menene suke jira ga wannan zaman taron.
A tattauna da sai dai yawo ni da wajen mu ganin muka kamar ba matsala ne ba kwa. Tunda dole sai an tattauna da su, tunda ai duka wanga sanction da an kai ta azab Nijar harkoki ne wanda an kai bisa ƙarya, babu gaskiya ko guda. Kuma abubuwa ne wanda ma da an ka aza su ba ai su da hankali ba, cikin hauka ne an ka ɗauko su an ka aza. Kenan dole ne sai an tattauna, tunda waɗannan sanction da an ka aza Nijar ba su da dalili. Duk cikin takardun duniya babu inda waɗannan sanction suka dalili. Kenan yau incin Nijar ne su taimaka a hidda wannan sanction da an ka aza Nijar. Kuma Nijar hakkin tana yau 'yan ƙasar Nijar su tambaya bisa ga ɓannan kayan da an kai musu da ɓannan arzikin da an kai musu nan bisa ga Port da Cotonou da a biya 'yan Nijar. Tunda ai arzikin da duk an tsare can arzikin ƙasar 'yan Nijar ne. Kuma ai kayan da an tsare su ne bayan duka Nijar, duka commerçant in Nijar, duka abin da ya kamata su biya nan port duk sun biya shi. Kenan da nan ma ya kamata ma su 'yan CEDEAO su gane nan ma suna da tahiya na su yake bisa ga hatsari, tunda normalement yau ya kamata duka kakin a yi wani negotiation, zancen da za a yi zuwa na za a yi a yi zance a ga to kayan da an ka bata na Niger, na commerçant ɗin Niger, sai an maido, sai an yi musu gyara, sannan za a fara wani harka ta negotiation.
Sai dai a wata hira da ya yi a wata kafar watsa labarai a yin ziyarar da kai a ƙasar Rasha, Firaminista ya bayyana da cewa ƙasar Nijar ta buƙaci a gudanar da wannan zaman taron, inda ita kuma a nata ɓangare ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato CEDEAO, ta noƙe dangance da wannan zaman taron. To kowa iya cewa ƙungiyar ta ƙasashen Afirka ta Yamma ita ma ta yi fushi ne? Mohamed El Nasser ya sake bayyana ra'ayinsa.
A to rashin amincewar nata wannan kuma ka san abu ne wanda in baka lisahi wurin mutum bai yiwuwa ka ce haka ne kangan. Me wanda mun ka sani yau Nijar ƙasa ta wadda adda incin kanta, babu wata sai yawo ko wata ƙungiyar duniya wadda za ta zakkuwa ta ce ta yi muna barazana ko ta aza muna abubuwan da za mu yi, wannan babu shi. Kuma a yi negotiation da wani, yau Nijar tana da incin kanta, yau Nijar tana iya magana da kowa. Me a zamana a yi magana ba shi ka nuna cewa da ana shirya ba, a'a. Me an yi barna da yawa, kenan dole sai an zamana an yi magana yadda za a yi barnan nan da an kai, yadda za a yi a gyara su duka sai ya kamata.
Ƙasar ta Nijar ta shiga takun saƙa ne tsakaninta da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, watan CEDEAO, tun bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Julin da ya gabata, bayan da ƙungiyar ta ƙasashen Afirka ta Yamma, watan CEDEAO, ta kakaba ma ƙasar ta Nijar takunkumai da kuma rufe iyakoki. Abinda masana ke cewa ba a taɓa samun wata ƙasa da aka kakaba ma irin wannan takunkumi da ba bisa kan ƙa'ida ba.